Dangane da magana kan Dutsen Tanshi, babban majalisi kenan, majalisi mai albarka, majalisin da daga an ambace shi, duk wanda ya san me ake nufi da wannan majalisi ya san majalisi ne da ya ginu akan tauhidi, akan yada sunna. Majalisi ne wanda ya kafa majalisin yayi ƙoƙari iyayensa, kuma ba za mu gushe ba mu ne masa addu'a da fatan alkhairi, ta fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa da gafara, Allah ya ƙara kai rahama kabarinsa, kamar yadda muke kyautata zato, muke kyautata Allah zaton a yanzu haka Dr. Idris na aljanna, haka muke kyautata zato. A wannan majalisi an daɗe ana ta dambarwa, an daɗe ana ta maganganu, waɗansu masu amfani, waɗansu maganganun marasa amfani. A dole duk wanda zai magana akai, in zai adalci, dole ya tsaya ya natsu, ya san me zai faɗa. Shi yasa ba magana bace wadda za a yi gaggawa, abubuwa suna faruwa kawai ka ɗauko magana ka ɗauko ka sauko bakinka cikin abin da bai kamata kai magana ba. Na farko, abin da nake so na faɗa, a malaman da suke koyarwa a wannan majalisi, matasan kenan nake so magana farko kafin je kan dattijanmu na majalisa. Matasan dukkaninsu mutane ne waɗanda muke kyautata musu zato, mutane ne waɗanda muna ji a ranmu mun gamsu, mun yadda suna yi ne dan Allah. La'alla wataƙila cikin su kuma wani na iya so ko wani abu wanda son zuciya ne, to ai dama ba annabi ba ne shi, kuma ba mala'ika ba ne, haka tana iya faruwa, an gane ai. Sannan kowa na iya bakin ƙoƙarinsa, mu duka abin da muke abin nan kenan, abin da muke tsammani kenan. To amma abubuwan da suke faruwa ɗin nan abubuwa ne waɗanda ko shakka babu yana da kyau waɗannan 'yan majalisi su kalli maganar da dattijo mutumin kirki, wanda in ban manta sunansa ba ake gaya masa Malam Sagir, wanda shine kusan kamar magajin Dr. Idris Abdul Aziz, wanda shine a yanzu yake hawa kan mumbari ya kudubar Juma'a. Wannan dattijo Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa tsawon rai. Duba ga irin maganganun da yayi a wannan Juma'a ne, ina jin in ban manta ba kamar wannan Juma'a din. Lallai wannan dattijo ya fito yi magana ta hankali, ya fito yi magana ta dattijantaka, musamman kan wanda yake shine Malam Jamilu, wanda kusan duk wani cece kuce yawanci duka Dr. Jamilu ko Malam Jamilu ne, kusan yawanci duka akan sa ake, musamman kan littafin da shi wannan bawan Allah ya sa. Ni wai dan Allah tambayar da nake so ne akan wannan littafin da ake ta cece kuce akai, dan Allah ya haƙuri, amma duk wanda ta yi wa zafi wannan tambayar, amsa zai bani wacce zan gamsu, wadda kuma wanda ya ji wannan tambayar ta zai gamsu. Wai dama Ahlus sunna akwai wani littafi da wai ake ganin cewa shi ba za a sa shi a karanta shi ba? Idan wannan tambayar ban yi ta daidai ba, to shi wannan al-musannaf din, da Allah a wani majalisi cikin majalis na Ahlus sunna, wani majalisi yake karanta shi? Idan kuma babu majalisin da ake karanta shi, to ni tambayar shi ne, shi littafi ne wanda ba zai karantuwa? In kun ce eh, to ga tambaya ta biyu. To ya aka kuma ake wa 'yan ɗariƙa gorin cewa sun kasa karanta Jawahirul Ma'ani a taron mutane su ma? In dai shi wannan littafin na al-musannaf wai shi ma baya karantuwa, yadda ni yanzu ba ina maganar kan wannan Malam Jamilu ya kai mustawai ya karanta wannan littafin ko bai kai ba, wannan nake magana ba. In kuma ka cakuɗa mun magana, ni ma na iya cakuɗa magana, wallahi na iya cakuɗawa yadda kai ma wataƙila zan mayar maka da sama ya koma ƙasa in ka cakuɗa mun, ni ma zan iya maka haka. Amma ni ba so nake ka cakuɗa mun magana ba. Abinda ka warware, abinda ina son ni a warware mun ne, ni ban fahimta ba ne. Shin shi wannan littafin a wani majalisi yake koyar da shi a cikin majalis na Ahlus sunna da suke da shi a Najeriya gaba ɗaya? In akwai, ba so nake ka ce mun wai ka a karatun zaure, ba wannan nake tambayar ka ba, ka yi haƙuri, ba wannan nake tambayar ka ba. Domin a karatun zaure ne ya shi ma Jawahirul Ma'ani yana karantar da shi a karatun zaure duka. Yanzu ba ina kare kowane ba, ina kare cewa bai kamata a karanta Jawahirul Ma'ani ko ya kamata a karanta shi ba, wannan ba, a'a. Yadda ai ba a daɗe ba kwanan nan, ko in ce a 'yan shekarun nan ake ta rikici, wasu cikin malamai suna ƙoƙarin karantar da Jawahirul Ma'ani a majalisin su, ana cewa 'yan dariƙa suna cewa bai kamata a karanta shi ba, ba kowa ya iya shi ba, ana cewa ƙarya suke, sai an karanta. To yanzu an ɗauko al-musannaf, wanda Ahlus sunna suna kamar itikadin, kamar suna ga kamar suna ganin wannan littafin kamar irin yana da irin alaka ta kai tsaye da wataƙila su nasu ne. A misali, wannan ina kawowa ne abin da na fahimta. To tunda haka ne, ya kamata tunda shi wannan littafin shi ma littafi ne irin wanda wataƙila na cikin littattafai waɗanda ake sakawa irin su Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, duka waɗannan littattafan zaka samu akwai majalis waɗanda ake sa su kai tsaye a karanta su a majalisai, malami ya buɗe ga ɗalibai gabansa. To shi wannan littafin me yasa shi ba za a buɗe shi ba? Me yasa da shi wannan tambaya ta uku, me yasa da shi Malam Jamilu ya ɗauko littafin nan da aka gano wataƙila littafin ya masa girma? Ni a fahimta ta, me yasa ba za a bi ta hanyoyin da suka dace A samu waɗanda yake jin kunya, yake ganin girma, yake ganin mutunci, abu ta ɓangaren su, a san yadda za a yi da shi ba. Sai waɗansu daga cikin manyan malamai suka fara hawa social media, suka fara sukan maganar a social media. Wannan ba kuskure ne ba, mun faɗa kuma. Wannan kuskure ne kuma bai kamata a yi haka ba. Domin ya kamata manyan malamai na kowane ɓangare, musamman tunda yanzu ɓangaren Ahlus Sunna ne, ya kamata manyan malamai su san akwai wani abu guda ɗaya. Na farko, ƙananun ɗalibansu da suke ƙasa, ya kamata manyan malaman nan ku dinga la'akari da adadin shekarun waɗannan ɗaliban ƙananun na ƙasa ƙasa. Ku dinga la'akari da shekarunsu, ba su kai naku ba. Sannan ku dinga la'akari da iliminsu, bai kai naku ba. Babu yadda za a yi wanda bai kai ka shekaru ba, bai kai ka ilimi ba, babu yadda za a yi ka zo ka dinga auna shi da shekarunka da kuma iliminka. Ta yaya za a yi wannan? In kuka ce za ku dinga wa ɗalibanku irin wannan awan, to na rantse da Allah ba za ku yi musu adalci ba. Mu shi yasa kawai sai aka hau social media kurin, a nan ne za a yi gyara. Waye zai yadda a yi masa gyara a social media irin wancan gyaran? Waye zai karɓa? Tsakani da Allah, duk da wani lokacin suna cewa ana wa shi Malam Jamilu gyara baya karɓa, ko za a bi shi, ko kuma an kira shi a waya wataƙila baya ɗaukan waya da sauransu. A to shikenan, idan an kira shi a waya baya ɗaukan waya, aka yi ta hanya sai a samu waɗanda suna da alaƙa da shi zuwa kira su a waya a ce su je su kai mai waya a yi magana da shi. Allah fa aka ce ana wa wannan aikin. Amma an zo an taho da wasu maganganu, an ɗebo ta yadda kai tsaye waɗansu suna amfani da wannan damar suna attacking na shi majalisin, wanda wannan abun bai da alaƙa fa da majalisin Dr. Idris Abdulaziz. Maganar Malam Jamilu zai karanta wani littafi ko ba zai karanta ba, a matsayinsa na Malam Jamilu, Malam Jamilu ne can. Amma sai kamar yadda dattijan arziki shi Malam Sagir ke magana, ya ce waɗannan maganar da ake kwasowa ta maganar littafin Al-Musannaf da sauransu da wani hali da Malam Jamilu yake a wani gefe, me alakarsa da majalisin Dutsen Tanshi? Duk wanda zai ɗauko ya ce wai Malam Jamilu wai idan zai karanta wannan majalisin, zai karanta kai wannan littafin, wai zai ci mutuncin majalisi, ta ina? A dama kai kana son ka alakanta abin da majalisin, akwai abin da kake so kai. Kai yanzu da kake zuwa kana yin abubuwan ka, kana yin maganganun ka wataƙila a wani guri a gefe, ai akwai majalisan da kake zuwa kana gabatar da karatu. Shin abin da kake a wani guri ya shafi waɗannan majalisan? Ya shafe su? Ya shafe su ba. Saboda haka ya kamata duk abin da za a yi, ya kamata a dinga sa tsoron Allah ciki, a dinga saka kuma adalci. Don wannan, domin waɗannan maganganun ban ce duka wai san rai akai ba, akwai gefen da waɗansu sun sa san rai, akwai gefen da waɗansu kuma muna kyautata musu zato, tsakaninsu da Allah ne, gyara suke so a yi. Kuma muna jan hankali, duk wanda ya san cewa yana yin ba daidai ba, ana kiransu da ya gyara. Wannan aikin fa Allah ake wa, wannan aikin dan Allah ne. In an ce maka ka gyara, in ka gyara, wanda ya ce maka ka gyara baka taimake shi ba, ka taimaki kanka kuma ka taimaki addinin Allah. Idan aka ce ka gyara kai girman kai, to lallai ka shiga ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa girman kai abubuwa ne guda biyu: kin gaskiya da raina mutane. Ka raina waɗanda suka gaya maka maganar saboda kai ganin ka ba su kai ba, sannan sun gaya maka gaskiya kuma ka ki yadda, kaga ka siffanta da girman kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma kun sani Annabi ya faɗa ce mai girman kai ba zai shiga, mai girman kai daidai da ƙwayar zarra, in mutum yana da girman kai ba zai shiga aljanna ba, sai an sa shi a wuta an kankare wannan girman kan, sannan wataƙila in ma zai shiga, sannan a canza daga baya da wasa shi. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da taimakon duk wanda ke taimakon gaskiya. Muna roƙon.